Saboda ya yi ƙiyayya da musulmi, abin nan nashi wanda a lokacin wannan bawan Allah Kwankwaso kawai shi muka samu ya je haccan domin ya yi challenge ɗin shi akan wannan abin. Ya ce in kai ni ma zan yi. Da abin da Wike ya yi mun samu wani gwamna ya yi shi, da ba zai yi ba. Tun lokacin da ya ce Christian state ce, da mun samu wasu gwamnoni namu sun fito sun ce mu kuma duk wanda yake Kirista a state kaza da kaza shi sani cewa ba haka ba ne. Duk wanda ke ganin state kaza ta Kiristoci ce, to ya sani wallahi wannan daula, wannan state ta musulmi ce. To wallahi da Wike bai yi ba, da yanzu sun zo neman a zo a zauna. Lokacin da Kwankwaso ya zo ya ce haka nan, ba su suka nemi shiri ba? Dukiyar da take wajensu, mu abin nan, dukiyar su da take a wajajen mu musulmi, mu musulmi muna ita a can. Mu musulmi ba kawai muna da 'yan yankan aka ba, sai 'yan shushana, sai mai gadi, ba su ne suke wajensu ba? Su wane ke extorting ɗinmu da exploitation ɗinmu a jihohinmu na musulmi, ba su ba? Don haka ya kamata a yi one on one. Muna kira da wannan gwamnonin su zo a yi one on one, su ma su yi declaring ɗin state ɗinsu. Tunda gwamnati ta tarayya ba ta yi magana ba, to su ma su yi declaring ɗin state ɗinsu as a Muslim state. Duk wani Kirista ya sani cewa ba state ɗin shi ba ce. Wannan shi ya kamata. Amma saboda 'yan siyasa, saboda rashin sanin Allah, saboda wani abu da suke gani za su yi losing a siyasar su, wasu su ƙi saboda tsinka wani abu. Shi kuma Allah idan ya tashi sai ya hana musu. In shugaban ƙasa kake son kai takara, kana ganin in kai magana wasu 'yan wace ba su abin nan, sai Allah, kana ji kana gani, Allah shi hana maka shugaban ƙasan nan ko wata takara da kake son ka zama, saboda kana gudun a ce wai kai wai kana da sentiment na addini. To su da suke da suna kula da addininsu, su ga abin da suka fito kiris abin nan, fastocinsu ga abin da suka tabbatar musu, suka jinjina musu, amma ba mu samu wani wanda ya ba. Allahumma sai Shekarau da ni ga rubutun shi ɗazu, ban ma karanta ba, ina son karanta daga baya. Aka ce ya yi rubutu. Duka 'yan siyasa mu kowa shiru. Abin da kawai 'yan siyasa zai maka kawai zaka ga kila in ma wani abu ne ya yi posting, amma shi fito a matsayin shi na ɗan siyasa bai zo ya yi ba. Don haka muna jira ga gwamnoninmu, muna jiran abin da za ku yi na countering ɗin abin da Wike ya yi. Muna jira ga 'yan siyasan mu, mu ga abin da za ku yi akan Wike. Muna jiran gwamnati abin da za ta gaya ma, saboda abin da Wike faɗi is contrary to our constitution. We are ruled by our constitution. Muna jiran gwamnati ta kira ta ja kunnen Wike akan abin da ya yi. Mun san cikin basic fundamental abin nan human rights wanda enshrined in our constitutions, wannan na cewa mutum ya acquiring in land a ko'ina a Nigeria, regardless of his ethnicity, regardless of his religion, regardless of anything. Wannan constitution ya ba mu under wannan right in fundamental, wanda su ne basic right, basics abin nan na constitution din Nigeria. Amma yanzu Wike ya nuna cewa abin ba zai yiwu ba. Muna jiran mu ga abin da gwamnati za ta kira shi ta ja mashi kunne. Sannan mu kuma da abin da muka iya kawai a yi posting a jefa. Babu wani rubutu da zaka yi, babu wani kira da zaka yi. In kana wani ma abin nan group na wannan social media, kana gudun saboda wani Kirista abokinka ka bata mashi rai, ba za ka hidda ra'ayinka. Shi ba zai, shi in ya tashi zai fitar, amma kai ba za ka fitar ba. Don haka muna jira kowa ya kawo nashi ƙoƙari. Abu na biyu, bayan 'yan siyasa da muke jira da duk masu mulki, mu riƙe wannan da yake mun cika mantuwa. Mu riƙe Wike. Duk wanda Allah kai ran shi 2023, Wike ya rusa masallaci wanda an samu filin nan bisa ga doka, ba wai zuwa an kai kawai kama wuri zauna ba. An tabbatar da wannan land an yi acquiring din shi legally based on yadda constitution ya faɗa, based on kuma dokoki na ita ma Rivers State ɗin, amma ya zo ya rusa. Mu kuma musulunci ne gaba gare mu he da komai. Don haka duk wanda yake shirin ya tsai da Peter Obi as a running mate, Wike as a running mate, to ya san ya shirya ma faduwa. Na maki addini ne. Allah ya sa mu dace. Nan zan dakata.
Wassalamu alaikum warahmatullah.